To sun bi umarnin Allah yanda Allah ya so. Wata ran wani mutum mai taurin kai ya zo, sai yake dabara, sai ya samu zare, ya dabaru, ya kama kifi a ran Asabar ɗin, ranar da Allah ya ce kasa kama kifin. Ya ɗaure kifin, ya gina masa tarke akan tarke, ya tarke, ya gina wani abu akan ƙasa, ya sa wannan zare ya ɗaure, ya jefa kifin a ruwa. Sai zama da kifin zai ta gudu a ruwa, amma ba inda zai je, yana ɗaure, ya masa da baibai. Gashi dai a ruwa amma a ɗaure yake. Da ranar Lahadi ce washe gari da safe, sai ya kwance kifin, sai ya ɗauka ya je dafa abin sai ci. Rana sati mai zuwa ma sai ya ƙara haka, ya ɗau kwanaki yana yi. Wata ran mutane sai suka ji ƙarnin kifi, suka ce mu fa kamar an ci kifi fa a cikin mu. Sai suka gano wannan mutumin shi ne. Ya aka kake cin kifi? Ya ce ai ni ban kama da Asabar, Lahadi nake kama kaya, amma ina abokin nan abu ne tun ranar Asabar. Eh, to shikenan, me ya faru da shi? Sai suka ce kai, muna tsoro kada wani abu ya same ka. Sai suka ƙi. Sai da ɗau kwanaki yana yi, suka ce to tunda ba abin da ya same ka, mu abin da wata dabara ce wannan. Sai su ma suke irin abin da yake, wasu su kama kifi su daure da zare, gobe su kama, kun san kifin manya ne. Wasu kuma sai su yi gwalalo. Idan Asabar ɗin ce kifin suka fito, sai ruwa, sai gwalalan ya tarye kamar rariya, ruwa ya fita, sai kifin ya taru a ciki, zai ta yawo a iya wannan gwalalan. Idan a ranar Lahadi ta zo, su zo su kwasa. Allah yana kallon su ya ƙyale su. Sai da suka ɗauki lokaci da yawa suna yi, sun daɗe suna yi, sun ɗau shekaru ko watanni, duk Allah bai hana su ba. Da suka an ƙyale su, da iya ci suke, sai suka ce a tunda ba abin da ya same mu, bari ma mu riƙa siyarwa. Sai suke suka kama kasuwancin su, ran Asabar kawai suke yi, sai su kwasa, sai su je su saida su ci kuɗin. To sai suka rabu uku. Wasu suka ce kar ku kama, kar ku sake ku yi, Allah ba ya hana ku ba. Su kuma suka ce za su ci, dole sai sun kama. Kaso na uku suka cewa da masu musu gargaɗi, a ta'iduna qauman Allahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum azaban shadida? Ya mutanen da Allah yake so ya halakar da su ko ya musu wata azaba mai radadi, za ku ke musu wa'azi? Ai ba ji za ku yi ba. Sai su ce ma ajata ila rabbikum ko wa la'allahum yarji'un, da dai sauransu ko ya taɓuto. Haka suka rabu gida uku. Ana haka, ana haka, rana ɗaya sai azabar Allah ta zo. Suka waye gari suka ji shela daga sama, an ce ya ku masu kamun kifi, ku koma yan birai. An gane ko? Kiran su aka yi, aka ce ya ku ma'abota kamun kifi, ma'abota kifi, ma'abota Asabar, ko zama yan biri. Take a sai suka juye, suka rikita, sun koma biri. Biri halitta ce da take kama da mutum a ɗabi'a saba, kuma ɗan adam ba ne, baya magana, amma kuma za a ga yana ƙoƙari wani lokacin kamar zai magana, amma ba zai iya ba. Mafi yawan ɗabi'un ɗan biri ɗabi'u ne na ɗan adam. Da sai suka koma birai, kuma Allah ya ce musu ma iradatan khasi'in, ƴan birai ɗin makaskanta. An ce bayan sun zama ƴan biri, masu kamun kifin nan dukkan su ba wanda ya fito. Gari ya waye ba su fito ba, domin da daddare Allah ya musu ya sa mala'iku suka yi musu wannan kiran, ko zama ƴan biri, shikenan suka koma. Gari ya waye ba su fito ba, aka ji shiru. Yayin da aka ji shiru, aka ce to a kwankwasa musu ƙofa, a kwankwasa shiru. Wani za ka ɓalla gidansa ana shiga, sai a ga shi da matarsa sun koma ƴan biri, su da yaransu duk sun ci wannan kifi. La haula wala quwwata illa billah. Wani su ma su wajen bakwai a gida su ma haka, wancan su biyar a gida su ma haka, duk sun koma ƴan biri. Wani ne fito na ba da labari, gidan wani sun zama ɗan biri. Sai a ce wani ma maƙotan mu haka muka samu. Dandanan malam sai ga gari ya ɗan ɗinke, masu kamun kifi gaba ɗaya sun koma ƴan biri. To sai masu musu wa'azi suka zo suke samu suke cewa ba mun hana ku kamun kifi ba, dama ba mun gaya muku ba. Sai su gyaɗa kai, amma ba su iya cewa komai ba. An ce sun yi kwana 3 suna bin bola, suna neman abin da za su ci, amma Allah bai ba su ikon su ci komai ko su sha komai ba. Bayan kwana 3 nan gaba ɗaya sai Allah ya matar da su, gaba ɗaya suka mutu. Shi za suka ce waɗanda Allah ya mai da su ‘yan biri ba su haifi ko ɗaya ba, domin ko abinci ba Allah bai bari sun ci ko sun sha ba. To kaga wannan ya karyata abin da suke cewa asalin ɗan biri kenan. Eh, ba haka ba ne, dama can akwai biri, dabba ne biri, ba mutum ba ne. Su waɗannan wulaƙanta su Allah ya ba da su ‘yan birai saboda sun saba masa. Yayin da zuciyarsu ta juye, a zahirin su mutane da amma zuciyarsu ta dabbobi ce, sai Allah ya mu'amalance su da aka yi musu hukuma nan, ya mai da su dabbobi a halitta. An gane ko? Ya ba su kuma asalin su kuma mutane. Aljaza'u min jinsil amal. Allah ce faja'alna nakala lima bayna yadayha wa ma khalfaha wa mau'izatan lil muttaqin.
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. قالوا أتتخذنا هزوا؟ قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Allah madaukakin sarki ya ce wa idh qala Musa li qaumi, kuma ka ambaci lokacin da Annabi Musa ya ce da mutanensa, inna Allah, lallai ne Allah, ya amurukum, ya ba da umarni, ya umarce ku an tazbahu baqara, ku yanka saniya. Qalu, sai suka ce, atattakhiduna huzwa, shin kana da kanmu da izgilanci ne, saukanan mu kake yi? Qala, sai Annabi Musa ya ce, a'udhu billahi, ina neman tsari da Allah, an akuna minal jahilina, in kasance daga cikin jahilai, ma'ana masu wauta. Aljahalu a nan yana nufin wauta, domin aljahalu a larabci ka zo da ma'anar rashin sani, ya zo da ma'anar kuma wauta. Ala la jahalan jahilun alaina fa najhalu fawqa jahlil jahilina, ma'ana kan wani wawa ya ba da wauta, za mu masa wauta saboda wautarsa. To saboda haka qala a'udhu billahi an akuna min al-jahilin, ya ce ina neman tsarin Allah in kasance daga jahilai, ma'ana daga cikin wawaye masu wauta, saboda tsokana ɗabi'ar wawaye ce galibi. Menene ya faru? Al-Hafiz Ibn Abi Hatim, ɗaya daga cikin manyan malamai, ke cewa haddathana Al-Hasan bin Muhammad bin Sabba qala haddathana Ali bin Harun qala anba'ana Hisham ibn Hibban an Muhammad ibn Sirin an Ubaidah al-Abidah Salmani. Muna da Abidah al-Hadrami, muna da Abidah Salmani. Qala, ya ce kana rajulun min bani Isra'ila aqiman la yuladu la. A cikin banu Isra'ila akwai wani mutum da baya haihuwa, bakarara ne. Wa kana lahu malun kathir, amma kuma yana da dukiya mai yawa, sai dai ba shi da magaji. Wa kana ibn akhihi warithu sahu, dan dan uwansa shi kadai ne zai iya gadarsa, dan dan uwan shi ne. To wannan dan gidan dan uwan nasa ya ga shi kadai zai gaje shi, kuma yana so ya gaje, ya ga har yanzu bai mutu ba, fa qatalahu, sai ya kashe shi. Summa tamalahu laylan, cikin dare ya ɗauki gawarsa, fa wada'ahu ala babi rajulin minhum, ya kai ƙofar gidan wani ya ajiye a cikin banu Isra'ila. Summa asbaha, da gari ya waye sai ya fito yadda ihi alif, yana neman dan uwansa, yana cewa ina dan uwansa, bai ga dan uwansa ba, hatta tasallahu, ya ce ai ga gawarsa wa an gano ta ƙofar gidan wani. Sai kabilar shi da kabilar wanda aka ajiye wa gawar suka so su ɗau makami su faɗa, saboda suna cewa ku kuka kashe dan uwan, su kuma suna cewa wallahi kawo mana shi akai, ba shi ya kashe shi ba. Wa nakiba ba'dhum ila ba'd, suka ci mutuncin juna. Fa qala zawr ra'ayi minhum wan nahy, ma abota hankali da faɗa aji a cikin su sai suka yi magana suka ce, alama ya qutulu ba'dukum ba'dan, ta yaya za ku kashe junanku? Wa hadha rasulullahi fikum, ga annabi a cikin ku. Fa atu Musa, da ku tafi wajen Annabi Musa. An gane, fa atan Musa, sai suka je wajen Annabi Musa alaihi salam. Fa zakaru zalika lahu, sai suka gaya mai ga abin da ya faru, an yi kisa ba a san waye ya kisa ba, waɗannan na cewa ku ne, waɗannan na cewa ku ne. Sai Annabi Musa ya yi musu magana, tun Allah ya ba shi umarni an masa wahayi, ya ce musu, inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara, Allah ya ba da umarni ku je ku yanka saniya. Da daga lokacin da Annabi Musa ya ce musu Allah ya umarce ku ku yanka saniya, sun kamo saniya sun yanka, shikenan an wuce wajen. Amma sai suka fara wasa, suka shigo da wani, suka ce a tattakhiduna huzwa, saukanan mu kake yi, kana mana izgili ne? Qala a'udhu billahi an akuna min al-jahilin, ya ce ina neman tsarin Allah in kasance daga cikin masu wauta. To daga nan gurin sai suka ƙara wata tambayar da suka ce na'am.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون.
Qalu lana rabbaka, sai suka ce ka roƙa mana Ubangijinka, yubayyin lana ma hiya, ya bayyana mana wace irin saniya ce wannan. Ai ka ta kai saniya wace iri, shanun ma kala kala ne. Qala, sai ce innahu, lallai ne shi Allah, ya ƙuli, yana cewa a gaya muku, inna baqaratun, wata irin saniya ce, la faridun, an kawo nakira a nan dan ta musamman ce, wata irin saniya ce, la faridun, ba babba bace, bata tsufa ba, wala bikrun, ko ba budurwa bace, wala awa wala bikrun, sai ce awanun baina zalika, tsaka tsakiya ce, shine awanun din, tsaka tsakiya ce, baina zalika, tsakanin haka. Dan ya san za su ƙara tambaya din, sai da bakin su ya sauri ya kwaɗe su ya ce faf'alu ma tu'maru, ku aikata abin da aka umarce ku. Da sun aikata da sun tsira. Duk da aka ƙaru sai suka ce
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها، صفراء فاقع لونها تسر الناظرين.
Qalu lana rabbaka, sai suka ce ka roƙa mana Ubangijinka ba yubayyin lana ma launuha, yaya launin ta yake. Yanzu launi suke so a gaya musu, fara ce ko baka ko ja. Shanun ma kala kala ne, akwai mai jan fata, akwai mai farin fata, akwai mai roɗi roɗi, wacce kake nufi? Qala, sai Annabi Musa ce innahu, Allah ya ce, yaqulu, Allah yana faɗi, innaha baqaratun, wata irin saniya ce, safra'u, ruwan toka, faqi'un launuha, launin ta tas tas yake, shine faqi'un launuha, ma'ana babu wani ɗigon baki a jikinta, launi ne mai kyau mai ɗaukar ido, wato ita ruwan toka ce, zallan zallan ruwan toka. Faqi'un launuha, launin ta gare gare ne, ba wani sofan, ba wani ɗigon baki ko fari a jikinta. Yace tasurun nazirin, tana faranta ran masu duba, ma'ana tana ba su mamaki. Kaga an ƙara tsananta musu, an ƙara faɗin wata sifar wacce ne wasu ya irin wannan zai musu wahala. Na'am.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي، إن البقرة تشابه علينا، إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون.
Allah subhanahu wataala ya ce qalu lana, sai suka ce wa Annabi Musa roƙa mana rabbaka, Ubangijinka, yubayyin lana, ya bayyana mana, ma hiya, yaya take, mecece ita, innal baqara, domin ya bayyana mana hakikaninta, innal baqara, domin shanu, tashabaha alaina, suna mana kama da juna. Anan da ya ce innal baqara, wani zai iya samun wahabi ya su cewa ai saniya ɗaya ake nufi, kuma an ce saniya tana mana kama da juna. Da haka ka gane nan albaqar ba saniya ɗaya ba ce, tana nufin shanu, saboda daga cikin jam'i akwai ma yujamma'u, an gane ko, wa yufradu. Akwai jam'in da ma ana ma yujma'u, akwai jam'in da ake yin jam'in sa bi maza, bi hasbi ta, wa yufradu bi idafatiha. Daga cikin jam'i akwai kalmar da wanda shi suke kira da suna ismu jinsin jam'i. Ismu jinsin jam'i shine kalmar da daga cikin mufrad din aka samu jam'i, kawai mufrad din ake canza fasali sai ya zama jam'i. Misali, idan ka ce baqaratun, kana nufin saniya guda ɗaya. Idan kana son jam'i, cire ta'un din kawai ya kowa baqar, sai ya zama shanu. Shajaratun, bishiya guda ɗaya. In kana so koma jam'i, cire ta'un din sai koma shajarun, sai koma bishiyoyi. Namlatun, tururuwa. Idan kana so koma jam'i, cire ta'un din ya koma namlun, tururuwai. Ya ayyuhan namlun khulu masakinakum, bai ce udkhuli ba saboda suna da yawa. Nahalatun, gudan zuma. In kana so koma jam'i, cire ta'un ya koma ne nahalu. Zubabatun, kuda. In kana so koma kuda guda yawa, cire ta'un ya koma zubabu. An gane ko? Yau da haka a nan shi ma ya ƙul inna, suka ce inna innal baqara, lalle ne shanu, ba baqara ce, baqara ce ne, innal baqara, shanu, tashabaha alaina, suna mana kama da juna. Sai Allah ya taimake su, suka ce wa inna insha Allah la mutadun, kuma mu in Allah ya yarda za mu, in Allah ya yarda za mu shiryu. Manzon Allah ya ce wannan kalmar da suka faɗa ba dan sun ce insha Allah ba, Allah ya taimake su da ya ce musu suka ce insha Allah, ba dan sun yi wannan ba, to da haka za su yi ta tambayar da za a tsananta musu har sai sun halaka. Amma daga inda suka ce insha Allah, da tun farko ma sun aikata ta kowace irin saniya da ta yi, amma tambayoyin da suka yi ne suka matsa kansu, Allah ya matsa musu. Amma a gabar da suka ce insha Allah, sai Allah ya ba su iyana. Me ya faru a gaba?
قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة، ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون.
Qala, Annabi Musa ya ce musu innahu yaqulu, Allah yana faɗa, innaha baqaratun, cewa ita saniya ce, la zalulun, ba horariya bace ba, tusirul arda, da za ta riƙa yin huda ba, horariyar da za ta riƙa huda bace. Ku kula a nan, Kalmar zalulun da tusirul ard abu ɗaya ne. Tusirul arda sifa ce ta zalulun nan, sai zamanto zalulun la zalulun fa tusirul ard, ai ita ba horarriya bace balle ta riƙa yin huda a cikin ƙasa. Saboda kalmar zalul fa'ulun ne, ya ɗaya daga cikin wato siyar na at-tafdil. An gane kabirun akbar, zalul fa'ulun ana nufin abin da yake horarre. Zalulun la zalulun ba horarriya bace, daga dilla. Akan ce farsun zalul ana nufin dokin da aka hora, an hora shi. An gane ko? To ita wannan saniyar la zalulun ba horarriya bace, tusirul arda da za ta riƙa noma, da za ta riƙa huda, ba ba ta training ɗin da za ta huda ba. Wala tasqil harsa, kuma ba ta yin wata ban ruwa ga shuka. Musallamatun lafiyayya ce, lashi ya tafiha, babu wani aibu tattare da ita. Ita saniya ce yar hutu, ba ta aikin komai, ba ta horon komai ba, ba ta noma, ba ta huda, ba ta ban ruwa. Kawai ta sai ta ci ta sha ta kwanta. Jikinta mai kyau ne, ba wani alamar cuta tattare da ita ba, ba kauniya bace, ba gurguwa ba. Siffofin da aka faɗa suna da wahalar samu. Qalu, sai suka ce masa al'ana ji ita bil haqq, sai yanzu ka zo da gaskiya. Ba shi kawai izgili ne ga annabi. Duk kalaman da ya a baya ba gaskiya ba ne, sai yanzu ya zo da gaskiya. Allah ya ce fa ba kowa ƙarshe sai suka yanka saniyar bayan sun sha wahala sun nemo ta. Wa ma kanu yaf'aluna, amma kamar ba sa aikata ba saboda tsadar saniyar. Ya al'amari ya kasance da suka tafi neman saniyar, duk da suka je ba su same ta ba saboda sifofinta sun yi yawa. Sai a wajen wani mutum suka samu, shi kuma da ya gano sai ke da ya siya musu da ita. Ya ce sadakin saniyarsa, farashinta shine a samu saniya, wato a yi ƙimar fatar saniyar gwargwadon yawan girman fatar saniyar, a cika ta da zinare a bashi, shine kuɗin saniyar. Tunda an yanka ta aka shimfiɗa fatar ta, sai an cika fatar da zinare, shine farashin ta. Suna yi mai rage musu ya dace, shi dole haka yake so. To tunda suna so a gano musu waye ya kisa, kuma yanka wannan saniyar ne da haka ne za a gano wanda ya kashe wancan mutum, kun gane ko? Dole suka nemo wannan kuɗi suka haɗa suka ba da, aka samu zinare cikin fatar wannan saniya aka ba da, aka ba su ita. Da suka yanka wannan saniya, fa zabahuha, suka yanka ta, wa ma kanu yaf'aluna, kamar ba sa aikata ba. In an ce kada a larabci yana cikin asma'ul muqaraba. Kada ya kusa ya kaza, kada ce shamsu an tagro, ta kusa faɗuwa. Kada an ya mota atashan, ya kusa ya mutu saboda kishirwa. Takadu tamayyazu min al-ghayz, tana kusa ta tsage saboda fushi, ta yi bindiga ita wutar. Wai ya kadu da zina kafaru suna neman su kayar da kai. Za alkai kada ya kadu ya kusa yin abu kenan. To nan ma kada kamar ba zai yi abu ba, kamar ba yana kusa da ba zai ba, shine Allah ya ce wa ma kadu ya faru, kamar ba sa aikata ba. To amma ƙarshe me ya faru? Na'am.
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa idh qataltum nafsan, ku tuna lokacin da ku kashe rai, shine dai wancan mutum. Fadara'atun fiha, sai kuka riƙa kuka yi saɓani game da ran. Waɗannan na cewa ku ne kuka kashe, waɗannan suna cewa ba mu ba ne, ku ne. Kuka riƙa tuhumar juna, shine ma'anar fadara'atun fiha. Kuka yi saɓani kuna tuhumar juna. Allah ya ce wallahu mukhrijum, kuma Allah mai fitar da ma abin da kuntum kuka kasance taktumuna kuke boyewa ne. Domin mukhrij ismul fa'il ne daga akhraja yukhriju. Wallahu mukhrijun, Allah mai fitarwa ne ma kuntum taktumuna, abin da kuka kasance kuna boyewa. Me Allah ya ce gaba? Na'am.
فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce fa qulna dribuhu, sai muka ce ku dake shi, mana wannan mamacin, bi ba'dha, da wani ɓangare nata. Kalmar ba'du wani ɓangare na ita wannan saniyar. Manzo Allah bai bayyana mana wani ɓangare ba ne, kanta ne, jelarta ce, ko fatanta ne, ina ne? Almuhim da Annabi Musa ce wani ɓangare nata, wasu sun ce jelar saniyar, wasu sun ce ko fatan kafarta, da dai maganganu da aka yi, wasu sun ce ƙashin haƙarƙarinta. To amma dai tun da haka Qur'ani ba mu labari cewa bi ba'dha, kowane ɓangare na saniyar ma an suka cira yayi. Sai suka yanko wani ɓangare na saniya din, sai suka daki wannan mamaci kamar da Annabi Musa ya faɗa.
Suka yanko suka daki wannan gawa, sai wannan mai gawa ya tashi take a wannan mamaci. Bayan ya tashi suka tambaye shi, waye ya kashe ka? Ya ce ai ɗan ɗan uwana wani shi ne kashe. Daga nan bai ƙara cewa komai ba, sai koma ya mutu. Sai aka kama wanda ya wannan kisa, aka masa hukunci, kuma aka haramta masa gado. Tun daga nan ya tabbata hukuncin duk wanda ya kashe wanda zai gada ba shi da ba zai gaje shi ba. Ka'ida ce a rabon gado, duk mutumin da ya kashe mahaifinsa don ya ci gadonsa, ko ya kashe wani, mace ta kashe miji don ta ci gado, to haramun ne ta ci gado, ba za a ba ta ba. Shi za su ka sanya mai mawani wa irth ƙwaya uku ne. Wa yamna shakhsa min al-mirasi wahidatun min illatin thalathin. Me riqun wa qatl wa ikhtilaf dinin faqat wa laysa shay'u kal yaqin. Duk ɗayan ukun da in ya samu ya haramta mutum ya ci gado. Na ɗaya riqun, bawa baya cin gado. Idan mutum bawa ne ba zai ci gado ba. Wa qatlun, da kisa, ka kashe wanda za ka gada, to ba za a ba gado ba. Sai kuma ikhtilafu dini, sabanin addini, musulmi ba zai, kafiri ba zai gaji musulmi ba, wa haka za. Waɗannan su ne sababba da suke haramta cin gado. Da haka aka haramta masa cin gadonsa kuma aka yi masa hukunci. To Allah ya ce kazalika yuhyi Allahu mauta, kamar haka Allah yake raya matattu akan idan ku gani. Wa yuriikum ayatihi, kuma yana nuna muku ayoyinsa, la'allakum ta'qiluna, san domin ku ji tsoron, domin ku hankalta. Allah ya ambaci raya matattu a Qur'ani tun a nan duniya a wasu gurare. Na ɗaya shine wannan gurin. Na biyu a baya ya gwazar da wani Isra'ila ya tashe su. Na uku can gaba a suratul Baqara, mutanen da suka fita a lamtar ila zai kharaju min diyarihim wa ulufun hadar maut fa qala lahum Allah musu thumma ahyahum. Sun yi gudun annoba dan gudun mutuwa suka mutu, Allah ya mutu da su tashe su. Kuma guri uku ko sai guri na huɗu a aukan da zuma ala qayatin wa hiya thabit ala urushiha qala an la ilaha illa huwa hadhihi ba'da mawtiha bi Allah ce fa amatahu Allah bi ata'ami thumma ba'athahu. Wancan na farkon, waɗancan wanda Allah ce fa aka kuma sa'iqatu antum tanzurun ko. To duka waɗannan guraren guda huɗu Allah ya ba mu labarin ya kashe a duniya kuma ya raya, dan ya zama dalili akan cewa za a riga zai tashin bayi ga baki ɗaya. Allah ya sa mu dace. A ina ganin sai mu dakata a nan, sai Allah ya kai mu kuma gobe sai mu dora kuma da rashin tafsirin namu ba zai riƙa tsayi ba. Mun yi awa ɗaya ne yau? To na so a ce ma minti 30 mun gama ko minti 40, haka dai za mu riƙa yi. Allah ya sa mu dace. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon azabtar wannan wata mai albarka da.